Ya jefar da sandansa, fa'iza hiya thubanun mubin, sai gashi ta zama macijiya katuwa, tana watsal-watsal kuma kaman karamar macijiya. Ka san abu in kato ne, to ba safai kuma yake iya motsi a cikin sauri ba. Ga motsi a cikin sauri, ga girma. A gaban Fir'auna. Wa naza'a yadahu, ya cire hannunsa daga wuyan rigarsa, fa idza hiya bayda'u lin nazirin, sai ga hannun yana haske ga masu gani. Kowa idan Annabi Musa ya daga hannunsa haka, in ya ciro daga cikin rigarsa, zai iya haska iya ganinka. To dama wannan lokaci kuma na Fir'auna, abunda kawai ake yayi tsafi. In jami'o'i ne duka, mafi girman course da zaka yi shine ka zama shahararren matsafi.
Allahu Akbar.
Sai ka lura, kowane annabi akan aiko shi ne daidai da yadda mutanensa suke. Lokacin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, harkar likitanci ne ma mai duniya. Shi kuma sai ya zo yana tada matattu. Ba an kure likita ba kenan? Ba an zo ƙarshen likitanci ba? To haka Allah yake yi. Saboda haka sai aka ba wa Annabi Musa waɗannan ayoyi, wadda duk abin da tsafi zai zo da shi, waɗannan ayoyi za su ga bayan tsafe-tsafen, domin a dawo da mutane kan tauhidi da imani. Fa'alqa asahu, sai ya jefa sandarsa a gaban Fir'auna, fa'iza hiya thubanun mubin, sai gashi ta zama macijiya babba. Wa naza'a yadahu, ya ciro hannunsa daga rigarsa, fa'iza hiya bayda'u lin nazirin, sai gashi ta yi haske, tana haska ko ina, kowa yana gani. An kawo ko ba kawo ba? Haka yake. Shi mai addini tallata addininsa yake. Duk annabawan nan Allah ya aiko su ne su tallata addinin Allah. Shi yasa idan aka ce ana neman ka a fada, za a yi muƙabala ko za a tattauna, ka je. A irin waɗannan wuraren an fi tallata addini.
Allahu Akbar.
Abun da aka shekara 10 kana faɗa ba a ji ba, a wannan ranar kowa zai ji. Karka yadda kana da wani abu na faɗa, a ce ana neman ka, ka zo ka yi bayani kuma ka ƙi zuwa. Alherin Allah ya kai wa Ahlus sunna. Ba inda Ahlus sunna za a ce ya je wai ya baje kolin aqidarsa, ya ce wai ba zai zo ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Duk inda aka neme ka aka ce ka je, matuƙar ba wata barazana ba ce akan rayuwarka, in dai akwai aminci, to ka je, tallata addinin za ka yi, domin sarkin garin ma a ranar zai ji me kake faɗa, ko ba yi sauraron karatu. Waɗanda ba musulmai ba ma a ranar dole su ji me za ka faɗa. Yanzu wannan gayyatar za ku ji yadda ta kaya, a sanadiyar haka matsafin duka suka musulunta. Kar ka taɓa jin ɗar akan aƙidanka, ka je ka faɗa. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Allah shi ke buɗin zukatan mutane. Dabaran mutum wallahi bai isa ya isar da abun cikin zuciyar mutane ba in ba da izinin Allah ba. To sai ya bayyana da waɗannan ayoyi. Qala al mala'u min qaumi fir'auna.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
Qala al mala'u min qaumi fir'auna, sai manyan mutanen da suke tare da Fir'auna, ba su Hamana ba, sai suka ce inna hadha la sahirun alim, lalle wannan masihirci ne kwararre. Kun ji kuma ta yadda aka bullo? To haka ne, ba abin da ba za a jefe ka ba. A'a, ai malamin nan yanci da addini ne, ka ci gaba da yin abin da kake. Duk wanda zai yi fada da da'awa zai gaji, zai gaji. Kai dai kai don Allah, ka nemi yardan Allah. Qala al mala'u min qaumi fir'auna, sai manyan mutanen Fir'auna da suke tare da shi, da suka ga waɗannan ayoyi, sai suka ce inna hadha la sahirun alim. Kai, lalle wannan Masihirci ne sai kwararre, ya goge a harkan sihiri. Yuridu an yukhrijakum min ardikum, kuma abin da yake nufi shine ya fidda ku daga cikin ƙasar ku ta Misira. Ya zo da tsafi ne, zai sihirce ku, ya kore ku, ku manyan ƙasa, ya fidda ku don ya mamaye Misira. Sai Fir'auna ya ce, fa ma za ta amurun? To wani shawara za ku ba? To amma in ka koma cikin Suratul Shu'ara, fa alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin, wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin nazirin. Qala lil mala'i hawlahu, shi Fir'auna ne ya ce wa fadawansa, inna hadha la sahirun alim, wannan Musa masihirci ne kwararre. Sai suka ce, yana bai masihirci. Dama ba haka ake yi. Ana tare fa, ana zaune fa, meeting da a yi da Your Excellency, an ya gunduma ƙarya, sama haka za a karɓa da hannu biyu, haka za a karɓa da hannu biyu. Kuma duk abin da ke haifar da haka wallahi shine rashin sanin Allah. Na rantse da Allah, Your Excellency, ba abin da zai maka, wallahi ba abin da zai maka, wallahi ba abin da zai maka, sai abin da Allah ya kaddara. Dama haka abin yake a gare ka. Kar ka yadda ko uban da ya haife ka ne ya yi ƙarya ka ce gaskiya ne. Kar ka yadda ya shiryo wani abu na rashin gaskiya ka goyi bayan rashin gaskiya. Kar ka yadda da wannan a rayuwa. Ba abin da zai kare ka in ba taɓewa ba. Ba abin da zai kare ka in ba taɓewa ba, sai ci baya. Ka tsaya akan gaskiya ko da wane ne. Jama'a, mun fahimta? Saboda ka sai ya ce, ai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ai masihirci ne ƙwararre, yuridu an yukhrijakum min ardikum, abinda yake nufi ya fidda ku daga cikin ƙasar ku. Fama za ta amurun? Fir'auna ya ce, to wani shawara za ku bani? Kun ji abin da ya nema? To sai suka ce mishi,
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم.
Lokacin da Annabi Musa ya jefa sandarsa, ya cire hannunsa, suka ga waɗannan ayoyi, da Fir'auna da mala'unsa sai suka ce sihiri ne. Ina jin a Suratu Taha ne ko Suratu Yunus ne? Qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hadha
قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
Lokacin da Annabi Musa ya ji suna cewa inna hadha la sahirun alim, ai wannan masihirci ne ƙwararre masani a sihiri. Qala Musa, sai Annabi Musa ya ce, ataquluna lil haqqi lamma ja'akum, yanzu wannan maganin kuke faɗa wa gaskiyar da ta zo daga Ubangiji? Annabi Musa ya ce, yanzu martanin da kuma wa'annan ayoyi na Allah kenan, asihirun hadha. Annabi Musa ya ce, yanzu wannan abin da na yi tsafi ne? Ai ga matsafa, wannan tsafi ne. Wala yuflihu sahirun. Annabi Musa ya ce kuma masihirta matsafa ba sa nasara a rayuwarsu. Ya ce ga ni ga ku, in dai abin da na zo da shi sihiri ne, tsafi ne, ya ce to ai masihirta ba sa nasara a rayuwarsu. Ya ce wannan gaskiya ce na zo muku da ita daga Ubangijinku. To Fir'auna sai ya kau da kai. Suka ce mishi, qalu arji wa akahu, suka ce ka jinkirtar da shi da ɗan uwansa Annabi Harun, yalla bai, kar a bar su su tafi. Wa arsil fil madaini hashirin, ka tura cikin garuruwa, biranen Misira, ka tura masu gayyata a je a gayyato maka matsafa da bokaye. Ya tuka bi kulli sahirin alim, a wata sura bi kulli saharin alim, a zo maka da mayu ƙwararru a tsafi, kar a bar shi ya tafi da ɗan uwansa. Kun ga waɗannan mutane suna daga cikin wanda suka loka Fir'auna, suna daga cikin wanda suka loka Fir'auna. Shi yasa kullum mukan maimaita, ko a rayuwa ce ta yau da gobe, ka zauna da wadda ka san Zai dinga gaya maka gaskiya ko da ranka baya so, kuma ko da zai dinga gaya maka gaskiyar ta fuskar da baka jin daɗi, ka yi haƙuri. Duk wanda ka samu zai iya fitowa ya gaya ma gaskiya, ka riƙe shi hannu bibbiyu. Kar ka yadda a ce waɗanda kake tarayya da su kawai duk inda ka karkata za su goyi bayan ka ne, za ku je ku yi mutuwar kasko. Ka dinga zama da masu gaya ma gaskiya ko baka jin daɗi. In dai ka san in kai ba daidai ba shi zai iya fitowa ya ce ba daidai ba ne, ka yi haƙurin zama da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya alakantar da kyautatuwar gwamnati da mashawarta, wazir, advisor. Idza arada Allah bil amiri khairan ja'ala lahu wazir sidqin. Annabi ya ce idan Allah yana nufin shugaba da alkhairi, gwamnati za ta yi kyau, gwamnati za ta ɗore, gwamnati za ta yi albarka, ja'ala lahu wazir sidqin, sai ya sanya wa shugaban advisor, wazirai makusanta masu gaskiya da amana. In nasiya zakara, idan shugaban ya manta, sai waɗannan wazirai su tunasar da shi cewa, Excellency, lokacin da muka tafi campaign waje kaza ka musu alkawarin da a musu gada. In dai da hali mu yi ƙoƙari a yi aikin nan, domin inna al'ada kana mas'ula, Allah zai tambaye mu wannan alkawari. Waje kaza da muka je an ce za a samar musu da ruwan sha, waje kaza da muka je an ce zai gaya mishi. Wa in zakara a'ana, in kuma shi shugaban ya tuna, to wannan waziri sai ya taimake shi wajen zartaswa. Wa idza arada lahu bil amiri ghayra dhalik, idan kuma Allah na nufin shugaba da sunkuyan haka, gwamnati ba za ta yi albarka ba, tafiya ba zai dore ba, ja'ala lahu wazira su, sai a sa mishi mugayen masu shawara. Gwamnati ana gane structure ta ne ba daga gudan shi shugaban kadai ba, daga team ɗinsa. Idan yana campaign, ku dinga kallon su waye a kewaye da shi, domin su ne shegun. Haka ne, shi zai tashi ya shigo anguwanku ne? Ba su ba ne wakilan? Zai tashi daga fadarsa ya zo ƙauyukanku ne? Su ne jagoranci, su ne idonsa. Idan mugaye ne makiya al'umma, duk alkhairin da zai iso zuwa ga al'umma sai su taushe. Annabi ya ce in Allah na nufin waziri da sunkuyan alkhairi, gwamnati za ta zamba albarka, muguwar gwamnati da za ta cutar, sai a sa mishi mugayen makusanta. In nasiya lam yudhkiru, in ya manta abun da yayi alkawari ko zai yi, waɗannan din, wannan din na kusa da shi ba zai tuna mishi ba. Wa in zakara lam yu'inhu, in kuma zai ya tuna zai yin, ba zai taimake shi ba. Saboda haka da kanshi shugaban zai ce wani eh, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, yayi pointing abun da za a yi, shi wannan mugun ya ki wucewa gaba a yi. Haka ne ko ba haka ba? To matsalar da Fir'auna ya samu shine da shi ɗin da su Hamanan da su Ƙarunan duka tawagar matsiyata ne. Jama'a mun fahimta? Qalu arjih wa akahu, suka ce ka jinkirtar da shi da ɗan uwansa, wa arsil fil madaini hashirin, ka tura masu gayyata cikin garuruwa na Misira, ya atuka bi kulli sahirin alim, za su zo maka da kowane masihirci kwararre. Shikenan Fir'auna sai ya tada wakilai, kowane gari aka je a dubi suwaye kwararrun matsafa, a zo da su headquarter. Eh, abin yana baka mamaki ko? Da yawa waɗannan 'yan siyasan, wallahi idan haka aka kaɗa gangan siyasan nan, bokaye shigo da su ake yi, tourist har daga ƙasashen waje wallahi. Daga ƙasashe na ƙetare, makwabtan ƙasashe, za a yi ta shigowa da irin waɗannan bokaye, za su zo su yi aiki, za a yi zaɓe. Da gaske haka da yawa da yawa, ba dukansu ba ko? Amma da yawa yana da wahala, ɗaiɗai ku ne wadda za ka samu suna harkar siyasar nan ba su harkar tsafe-tsafe, sai waɗanda Allah kaɗai ya keɓe su.
To sai suka ce mishi aje a gayyato bokaye su zo su buga da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Idan za a yi muƙabala, za a tattauna, kar ka kalli girman wanda za a tattauna da shi, ka kalli abin da kake kai na gaskiya. Gaskiyar bai sai ya faɗa da ita ba. Matsalar ba wai kai da shi bane, a'a, gaskiya ne da ƙarya. Ba zai iya murkushe ta ba, wallahi ba zai iya murkushe ta ba, wallahi ba zai iya murkushe ta ba. Ba kai da shi bane, a'a, da shi ne da gaskiyar da kake kai.
Wallahi gaskiya ne.
Wallahi ba zai iya faɗa da ita ba.
Gaskiya ne.
Ba zai iya faɗa da ita ba. Saboda haka Annabi Musa ko a jikinsa, ko a jikinsa.
Gaskiya.
To shikenan, Fir'auna sai ya tura wakilansa a je a gayyato mishi matsafa daga saƙo da lungu gaba ɗaya na ƙasar Misira domin su zo su ƙalubalanci Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ya ce ma Annabi Musa kuma da Annabi Harun su jira. Annabi Musa ya suka jira. Akwai abin da zai faru ne? Babu, babu.
Gaskiya.
In ma baka cutu akan addini ba, za ka cutu akan siyasa.
Wallahi.
In ba a zagi ubanka akan addini ba, za a zagi ubanka akan siyasa.
Ƙwarai, ƙwarai.
Amma dai ubanka za a zaga, za a zaga.
Gaskiya.
Eh. To shi kenan, sai Allah ya ce, Allahu akbar.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين.
Na'am, wa ja'a saharatu. Allah ya ce sai ga bokaye sun zo. An iso su ma ba kasuwar su ta yau, kuma a fadar shugaban kasa ake neman su. Wadda dama yana zaurensa ne, yana ɗan dabarbarunsa, yau kuma aka ce shugaban ƙasa na nema. Eh, Allahu akbar. A Suratu Taha Allah ya yi bayanin abun daki-daki. Lokacin da Fir'auna ya tura a je a zo mishi da matsafa, matsafa suka zo. To sai ya tambayi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, falana'tiyannaka bi sihirin mislihi.
فلنأتينك بسحر مثله.
Faj'al bainana
فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
Qala maw'idukum
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Fatawalla fir'aun.
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى.
To Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana tsaye, yana jiran, yana sauraron Fir'auna. Fir'auna ya ce mishi, falana'tiyannaka bi sihirin misli, za mu zo maka da sihiri kwatankwacin wanda ka zo da shi, saboda ka ƙara lokaci ka ga abin da zai kasance. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan, kuma ka saka lokaci da kanka da za a yi wannan zama. La nuklifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Lokacin da ba da mu saba ba, kai ma ba da ka saba ba, a sa rana. Kun ji abin da Fir'auna ya faɗa? Wannan ya gaya wa Annabi Musa ne kai tsaye, bayan ya tura a zo mishi da bokayensa. Falana'tiyannaka bi sihirin mislihi, yace za mu zo maka da sihiri irin naka, in dai wannan abun da kai ne, za mu zo da kwatankwacin sa.
Gaskiya ne.
Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa.
Saboda ka saka wa'adi da kanka, ka sa rana, ka sa kuma waje da kanka, makanan suwa, waje da ya dace, duk inda ya ma ka saka. Kada sai ya ce mau'idukum yawmuz zinati, ya ce a yi shi a yawmuz zina, shine kamar a ce ran sallah. Wata rana da Annabi Musa ya san a ranar hankalin kowa yana waje ɗaya. Wa an yi husharan nasu duha, ya ce kuma a haɗu da hantsi. Rana bai yi ba balle wani ya tafi. Haka ake yi. Shi kenan, fatawalla fir'aunu fa jama'a kaidahu thumma ata. Allah ce fir'aunu ya juya ya haɗo sharrinsa duka a ciki har da yunkurin kashe Annabi Musa. Za mu zo mu ji shi a gaba. Sai ya zo lokacin da bokayen nan suka zo, Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya gansu, kana wailakum la taftaru ala Allahi kadiban fa yushitakum bi azab. Annabi Musa ya kalli bokayen ya ce musu, ku ji tsoron Allah, la taftaru ala Allahi kadiban, kar ku kirkiri ƙarya ku jingina wa Allah. Abinda kuke so ku yi, kuna so ku yi musun abinda Allah ya aiko ni da na ku tsafi. Wailakum, ya ce kai tonku, la taftaru ala Allahi kadiban, kar ku kirkiri ƙarya ku jingina ma Allah, fa yushitakum bi azab, Allah zai halakar da ku, zai damke ku da azabarsa. Faqad khaba man iftara, duk wanda ya kirkiri wani abu ya jingina ma Allah ya taɓe. Wannan shine nasihar Annabi Musa wa bokaye. To kaga wannan kalma da ya jefa musu ta taɓa zuciyar wasu a cikinsu.
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
Fatanaza'u bainahum amrahum wa asarrun najwa. Lokacin da Annabi Musa ya musu wannan nasihan, sai suka je suka tattauna a tsakaninsu. Wa asarrun najwa, Allah ce kuma suka yi close door meeting, aka tattauna su ya sun su bokaye. To shikenan, sai suka je suka shirya, suka fito. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fito. To bayan an tattauna sun yi meeting, waja as-saharatu, waɗannan bokaye sai suka zo. Waja as-saharatu fir'auna, waɗannan masihirtan fir'auna, matsafansa suka zo. Kalu, sai suka ce, a inna lana la'ajra, yalla boy, muna da wani sakamako, in kunna na hanul galibin, in har mun yi nasara.
Allah.
Ya ai ciniki tukuna. To tsiyar ɗan duniya kuma kenan, tsiyar mai yin abu don duniya, kullum farashi yake dubawa.